Amma da sauran kallo, rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sori. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 59. Kuma ala kulli halin niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu kuma ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnati wadda ta ce ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga adalci da amana da ihsani da sani ya kamata. Kuma ita ce gwamnati wadda gaba ɗaya a Najeriya ita kaɗai ke da taken gwamnati a kan faifai, kowa ya gani. Lalle ya zuwa yanzu in kowa bai gani ba, mutanen jihar Katsina sun gani. In kowa bai gane ba, mutanen jihar Katsina sun gane. In kowa bai hankalta ba, mutanen jihar Katsina sun hankalta. Insha Allahu wannan fitowa fitowa ce mai ba ku labarai masu sahihanci akan al'amarin kiwon lafiya a cikin ƙauyukan jihar Katsina gaba ɗaya. Kuma shi ma lokaci zuwa lokaci za mu ɗauki ƙaramar hukuma guda ɗaya mu kawo maku hotuna da labarai na halin da cibiyoyin shan magani suke ciki, amma muna jan hankali cewa a yi hattara, hotunan nan ba su da daɗin gani, ba su da daɗin kallo. Kafin nan, ina so in ja hankalinku cewa shi ɗan majalisa na jiha ko na tarayya ko na dattijai, idan an zaɓe shi ko an zaɓe ta ko an zaɓe su, aikinsu wanda tsarin mulki ya tanada shine su yi dokoki don kare rayuwa ta mutanensu, don walwala, don jin daɗi, don kuma ganin cewa an gabatar da an gudanar da gwamnati a cikin hali na doka da oda. Sannan na biyu, sun zo ne don su sanya ido ga sashen zartarwa, wato sashen gwamnati, su tabbata cewa sashen gwamnati, sashen zartarwa suna abin da ya dace, ba kama karya, ba karya doka. To amma 'yan majalisar jihar Katsina, kuka je kuka yi ma talakawa daɗin baki, kuka shafa masa mai a baki, kuka yi masu alƙawurra, kuka ba sabulun wanka da sabulun wanki da manja da man gyaɗa da shinkafa, kuka yi masa shigo-shigo ba zurfi. Wasunku kuka yi rantsuwa, kuka yi kuka, kuka yi alƙawari. Amma kuna zowa kuka hau kujerar mulki, sai zuwa mazaɓunku ya ragu. Wasu ma kwata-kwata suka daina zuwa. Kuka canza lambar wayoyinku, kuka canza abokai, kuka ƙara aure, kuka gina gidaje a Katsina, a Kano, a Nijar, a Kaduna, a Abuja. Kuka riƙa sanya manya-manyan kayan da dara ba ku da su. Sannan kuka koma 'yan kwangila, kuka sai motoci masu alfarma kuma aka ƙara sai muku na gwamnati. Kuka koma 'yan kwangila, kuna ansa kwangila hannun gwamnati, kwangilar da ya kamata ku je ku yi a mazaɓunku, wasunku ba su yi ba.
Aka riƙa sai muku wayoyi, kowace wayar da aka ce an sai muku, kowace an ce an sai muku waya ta miliyan 1. Wai duk wannan cin amana bai isa ba. Shi yasa mutane ke ta mamaki, kun kasa taɓuka komi. A gabanku ana sata biliyoyin kuɗi na talakawan Katsina. A gabanku ana sata dukiyoyin talakawan Katsina. Ana sai da motoci a wulaƙance, motocin mutanen jihar Katsina. Ana wulakantar da motoci duk a idanuwanku. Kun kasa yin komi. Saboda mi? Saboda ruhinku baya mazaɓarku. Ruhinku na nan tare da ku ne muku jagoranci me za ku samu na abin duniya, me za ku tara na abin duniya, yaya za a yi amfani da ku a tauye hakkin talaka, a saci dukiyarsa kuma ana su yi magana. Wannan shine abin da 'yan majalisa Katsina suka sanya gaba. To in kuna tsammanin ba da gaske ba ne ba, kun ga wannan masu kallo, wallahi ranar 26 ga watan da ya wuce August zuwa 29 ga watan August ya wuce, kwana 3, wallahi 'yan majalisar Katsina akwai doka da ake so a yi game da harkar tsaro, game da harkar lafiya. Bill ne ake so a yi, doka ce ake so a yi game da harkar lafiya a jihar Katsina. Ana so a yi doka da za a samu komin talaucinka in baka da lafiya ka je asibiti a baka magani, komin talaucinka. Ita wannan doka har yanzu ba a yi ta ba. Kuma a sharɗa idan za a yi doka sai an kira masu ruwa da tsaki waɗanda ke da hakki a dokan nan. Dokan nan mutanen Katsina za a yi ma ita. Dokan nan mutanen Katsina za ta shafa. Dokan nan da dukiyar mutanen Katsina za a tabbatar da ita a matsayin doka. Amma 'yan majalisar jihar Katsina 26 ga wata na August da ya wuce zuwa 29 ga wata, kwana 3, sai suka kwashe kayansu gaba ɗaya sai suka koma Kano. Ga hotunansu nan, ga su nan kuna kallo yanzu ina sanyawa. Sai suka koma Kano a Grand Hotel a Kano, suka jera kwana 3, wai suna cewa wai suna yin stakeholders meeting. Bill ɗin ne, wai wannan doka da za a jihar Katsina, a Kano aka je aka nemo masu ruwa da tsaki, wai su za su tattauna maganar dokar yin al'amarin da shafi harkar lafiya a jihar Katsina. Bi ma'ana duk Katsina ba wanda yake da matsayin da za a kira shi a tattauna da shi. Kuma dokar ta Katsinawa ce, ga hotunan nan kuna gani a bayana yanzu. Doka ce za a yi game da harkar kiwon lafiya a Katsina. Kuma dokan nan don Katsinawa za a yi ta. Kuma dokan nan Katsinawa kaɗai za ta shafa. Amma saboda ba su da amincin da za su kira mutane a cikin majalisa, saboda ba su da natsuwa su koma mazaɓinsu su jiyo ra'ayin mutane su zo a zauna a Katsina, don cin amana, don rashin kirki, don daƙiƙanci, don kidahumanci, don yaudara, sai suka sulale suka te Kano. To na samo hotunansu, na samo deliberation su gaba ɗaya a bidiyo, zan saka muku shi na kwana 3. Babu wani stakeholder da aka ɗauko daga Katsina. Kuma doka bata ba su dama su je su yi zama na majalisa a Katsina ba, a Kano ba. Amma sai suka tafi suka zama majalisa a Kano, suka yi zaman sauraron ra'ayin mutanen Kano akan maganar kiwon lafiya na Katsina. Wannan rashin amana ta kai ƙarshe. Renin wayan ya kai ƙarshe. Mutanen jihar Katsina, wallahi 'yan majalisar mu wallahi sun rena mu. Wallahi ba su ɗauke mu bakin komi ba. Wallahi ba mu da tasiri, ba mu na matsayi a idonsu. Wallahi ya kamata mu ɗauki matakan Raba su da waɗannan kujerun a cikin gaugawa, kuma doka ta tanadi haka. Wannan cin amana ne. Kuma cikin kwana 3 nan sai da kashe miliyan 18 aka kashe cikin kwana 3, daga kuɗin hotel zuwa kuɗaɗen allowance zuwa kuɗaɗen ƙarya da wofi, sai da aka kashe miliyan 18 public hearing na kwana 3. 'Yan majalisar jihar Katsina, a madadin talakawan jihar Katsina da kuka ci amanar mu, mun bakku da fitowa rana da faɗuwarta. Mun miƙa kukanmu game da ku ga wajen Allah Ta'ala ya mana maganinku, ya share mana hawayenmu, ya mana maganinku yadda ake haɗa baki da ku ana karkata dukiyar mutane, kuna kallo kun kasa magana. In Allah sai Allah ya karkata al'amuran zuwa gare ku, sai kun yi nadama, sai kun yi dama na sani, insha Allah bi iznillah. Kuma shiri na gaba, ban san kowace lamba ba, zan saki abin da kuka tattauna a Kano, abin kunya, abin takaici, abin kuka, abin baƙin ciki. Shi yasa yau nike da taken wannan fitowa ta 59, sunanta ɗakunan shan magani a jihar Katsina. Abun kuka, abun kunya, abun takaici. Wai akwai 'yan majalisa a jihar Katsina, wai zaɓaɓɓu ne, wai suna da 'yan uwa a ƙauyuka da rugage. Wallahi tallahi idan kuka ga yadda asibitocin shan ɗakunan shan magani suke na ƙauyuka, wallahi tallahi ba abin da zai hana ku yi tsinuwa ku yi Allah ya isa. Yau muna Ɗan Musa, kwanan mu 19 muna bin ƙauyuka ƙauyuka na ƙananan hukumi. Yanzu mun tara hotuna da bidiyo na asibitoci ɗakunan shan magani na local government 12. Yau za mu fara da Ɗan Musa. Duk mutumin Ɗan Musa da ya ga na nuna hoto, na kira sunan ɗakin shan magani, kuma ba gaskiya bane ba, kuma ba daidai bane ba, in ya rufa mani wallahi ban yafe ba. In ya rufa mani Allah ya isa. Na farko ga yanan kuɗi ba a bayana, ga ƙurgar kuka a Ɗan Musa, ga hotunan nan ku duba a bayana. Mutanen ƙurgar kuka, don girman Allah ku shaida cewa wannan ɗakin shan magani ne ko ba naku bane ba. Duk ɗan majalisar da ke wakiltar Ɗan Musa, wallahi ka ji kunya, wallahi ka ci amana, wallahi ka saurari Allah. Kai gar malamai, akwai kai gar malamai, akwai hankibiri, hankibiri ba komai ciki. Akwai mai dabino, ga mai dabino nan, ga ta nan kuna kallo a bayana, mai dabino ce nan. Akwai Falale, Ɗan Musa, Ɗan Musa local government, Falale. Akwai Gurzar Gamji, ko rihi babu, ya kware. Ga Bare Bari, Ɗan Musa Health Center, Bare Bari Health Center ce ta Ɗan Musa, Bare Bari, Ɗan Musa local government, Ɗan Musa local government, Ɗan Dire Primary Health Center, ɗakin shan magani. Ga Ɗan Takuri, Ɗan Takuri, ɗakin shan magani Ɗan Takuri, Ɗan Musa local government. Yau hotunan nan ba su wuce kwana 11 ɗaukowa ba. Ga Runka, Runka Health Center, ita ce health center ta Runka. Ga Amarawa, kuna ganin rana ma ta shigo daga sama. Amarawa Health Center ce wannan, ɗakin shan magani. Fafau, ga Fafau nan, Ɗan Musa local government, ɗakin shan magani ne. Ga 'Yar Danko, 'Yar Danko Health Center, 'Yar Danko Health Center. Ga Dutsen Daɗi, Ɗan Musa, Dutsen Daɗi Health Center, Dutsen Daɗi Health Center.
Health center ce wannan. Nan ne muka je kawai ci hana mu ɗauki wata mata ta mutu don muna ganin ba mu kyauta bai muka ɗauka. Amma wannan wurin ba rufi, ba gado, ba komi a ƙasa. Matan nan ta mutu, ciki jaririyar da ke ciki ta mutu. Ba mu ɗauki hoton ba. Ba malamin asibitin an ce sai ya zo daga wajen kilomita ko 4 ne ko 5 sannan ya zo wajen wannan wurin. Kafin ya zo matan nan ta mutu. Ba allura, ba bandeji, ba komi. Jira ake sai malam asibitin ya zo, ya zo da maganin shi na saidawa ne ya saida musu. Don ba magani ko ɗaya. Ƙaramar hukuma bata ba da magani ba, jiha bata bayar ba. Ga primary health care ta garin Ɗan Musa, a cikin garin Ɗan Musa. Za ku ta ganin su suna da yawa, ga suna a bana suna wuce kuna gani. Wannan ba su kenan ba a ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Akwai sauran guda 11. Haka kowace ƙaramar hukuma ka je, wanda kuma za ku ga nan gaba, haka halin ɗakunan shan magani yake a dukkan ƙananan hukumomi. Na tabbata har ga Allah, kai ɗan majalisa mai wakiltar wannan ƙaramar hukuma ta Ɗan Musa, mazaɓa uku ke akwai. Na tabbata har ga Allah, idan mahaifiyarka ba ta da lafiya ba za ka kai ta wani ɗakin shan maganin ba. In mahaifinka bai lafiya ba za ka shi ɗaki wannan shan maganin ba. In matarka ko 'ya'yanka suna rashin lafiya ba za ka kai su wannan ɗakin wannan shan maganin ba. Sauran ma 'yan majalisu gaba ɗaya wa'annan lalatattu wulaƙantar ɗakunan shan magani ba za ku kai iyayenku ba, ba za ku kai matayenku ba, ba za ku kai 'ya'yanku ba, ba za ku kai 'yan uwanku wannan ɗakunan shan maganin na ƙauyuka ba in suka kama rashin lafiya. Amma kun yadda sauran mutane iyayen wasu ne, matayen wasu ne, mazajen wasu ne, matayen wasu ne, 'ya'yan wasu ne. Kun yadda ku bar su a cikin wannan halin na wulakanci da ƙasƙanci idan ba su da lafiya. Ba gini, ba magani, ba kayan aiki. Shi malamin asibiti ma ta kansa yake yi, ba magana mai daɗi. Kuna nan kwance a bariki a Katsina, kun gina gidaje, kun siya sababbin motoci, an sai muku sababbin motoci, kun gina, kun yi ɗinke-ɗinke masu kyau, kun ƙara aure, kun buɗe ma iyalinku katuttuka asibitoci daban-daban. In ba su lafiya ko ba ku nan daga miliyan 1 zuwa miliyan 10 ba matsala ba ce ba. Kun ƙetare ƙauyuka, kun ƙetare 'yan uwanku na ƙasa-ƙasa, kun ƙetare mazaɓinku da an suka ba ku ƙuri'a. Kun dawo kuna ganin kamar kun ci bilis. Wallahi billahi ba ku ci bilis ba. Duk mutanen da ke ƙaramar hukumar ku sai sun tashi ran lahira suna neman hakkinsu a kanku. Kuma wallahi Allah baya zalunci. Allah bai ba ruwan shi da majalisa da ka taɓa yi, ba ruwan shi da babbar rigarka ko motarka ko gidanka, a'a. A wannan ranan, ran nan ne za ku rena kawo ni kusan cewa ba ku da wayo. Wannan ranan ita ce ran da talakokinku waɗanda kuka yaudara cewa za ku wakilce su, za su yi murna, su yi dariya, su yi annashawa, su yi walwala. Saboda in ba su yi aikin alheri ba, za a ɗauko ladar ku in kuna da ita a ɗora musu. In ba ku da lada, a ɗauko zunubansu a ɗora muku. Wa iyazu billah, in aka yi sa'a talaka na kuka zalunta cikin ɗan ƙaramin lokaci, shiga cikin aljanna da ba ta da farko ba ta da ƙarshe, in an shige ta an shiga kenan abadan, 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 abadan. Wai wannan shi ake ce ma wakilci na 'yan majalisa. Talakawa, in Allah ya yarda akwai zaɓe na nan zuwa. In ba ku iya cire 'yan majalisa yanzu, in ba zai muku jagoranci ba, ku dawo da su ku sake zaɓa wasu, to akwai ranar da za a yi zaɓe. Tana nan zuwa. Duk abin da aka samu rana har ya zo har ya wuce. Duk wanda ya zalunce ku, ya cuce ku, ya muku ƙarya, ya muku sama da faɗi, ya je ya samo arziki da sunanku amma ku ya talauta ku, In an zo zaɓe, ku ɗauki matakin da har abada ba zai ƙara wakiltar ku ba, kuma har abada ba za ku ƙara yarda da shi ba, kuma har abada ba zai ƙara yaudarar ku ba. Don wannan yaudarar ta kai yaudara. Kwanakin fara haskaka muku yadda makarantu suke. Wallahi da makarantu da asibitoci lalace wasu ɗaya. Kamar yadda ga muku cewa dabbobi ma da karnuka ba za su iya zama makarantun na akwai musu ba. Haka dabbobi da karnuka bai kamata a kai su wannan ɗakunan shan magani in ba su lafiya. Amma shi ne aka bari mutane bayan Allah. An kashe mutanen ƙauye mazajensu, an sace masu matayensu, an sace masu ‘ya'yansu, an sace masu dabbobinsu, an yi matansu fyaɗe a gabansu, an kore su daga garuruwansu, an ƙone masu gidaje, an firgita su, an tsoratar da su. Sannan ga talauci ya dabaibaye dukkan ƙananan hukumomin jihar Katsina. Saboda mi? Saboda gwamnatin jiha ta ƙwace kuɗin ƙananan hukumomi, ta kawo su ƙarƙashin ma'aikatar ƙananan hukumomi, ana sata su, ana wulaƙantar da su, ana banzatar da su, ana almubazzaranci da su. Babu wata ƙaramar hukuma wadda shugaban riƙonta abinda kaɗai ya sani guda uku: albashin ma'aikatan ƙananan hukumomi, ƙaramar hukumarsa, albashin malaman firamare da kuma kuɗin gudanarwa na yau da kullum, overhead cost. In ban da wannan, duk abin da ya ga an kashe na ƙaramar hukuma ba da sanin su ba, kiran kawai ake, ku zo ma'aikatan ƙananan hukumomi ku sanya ma izini hannu, za a kashe kuɗi. Irin wannan sa hannun ne ke sa ga an ɗebi kuɗi an ce an biya ma ALGON wai kuɗin membership, ko an ɗebi kuɗi an ce a ba mai martaba Sarkin Katsina kuɗi ya je ya dubo lahiyarsa a ƙasar Misira, ko an ɗebi kuɗi an baiwa kwamishinan ƙananan hukumomi fiye da miliyan 20 wai ya je ran gadi na local government. Haka haka aka rika ɗiba kuɗi, kuma har yanzu ɗiba ake yi. Ta yadda cikin shekara 5 da ya wuce, abin da aka sata ba takardu ba komai a ƙananan hukumomi, ma'aikatar ƙananan hukumomi, biliyan 72 aka sata, banda sauran ɓanna da ake gabas da yamma, kudu da arewa, dare da na safiya da maraice. Wannan ita ce gwamnati akan faifai. Wannan ita ce gwamnati a gwamnatin jihar Katsina, wadda gwamnatin tarayya ta ikirarin cewa ta kare ta talauci saboda irin wannan al'adun. A yayin da ake kashe ma asibitocin Funtuwa, Malumfashi, Kankiya, Katsina, Daura biliyoyin kuɗi na gyara su da ɗaga matsayinsu, ga halin da asibitocin ƙananan asibitoci suke da ɗakunan shan magani na ƙauyuka. Kai ka ce 'yan ƙauyukan nan ba ga 'yan Katsina ba ne ba. Kai da Allah, 'yan majalisa da gwamnatin zartarwa, wai in ba ku son mutanen ƙauyen nan mana, ku yi doka cewa daga yanzu sai wanda ke cikin ƙwaryar Katsina shine ba Katsina. Saura kuma ku ce kowa ya zaɓi wata ƙasa ya koma. Shi kenan an samu zaman lafiya. Amma wannan ƙiyayya ce ta ƙarshe ake nuna mutanen ƙauye. Zalin ɗinsu ake ci, cutarsu ake yi, yaudarsu ake yi, kai ka ce ba 'yan ƙasar nan ba ne ba. A fa irin wannan ƙasar ce aka farka, kawai jami'an tsaro suka zo daga Nijar, sojojin Nijar suka kawo ma Katsina ziyara. Sakataren gwamnati ya ɗauki miliyan 125 ya ce ya ba su hasaki. Akwai takarda a hannu, kuma insha Allahu wallahi za ku ga takardar nan tana hannuna yanzu. Jami'an tsaro na ƙasar Nijar su 15 suka zo. Me suka zo? Sun zo kawai ziyara Katsina. Ba sun zo su kama 'yan ta'adda ba, ba sun biyo 'yan bandits ba, ba sun biyo kidnappers ba. Kawai sun goge kaki sun zo ziyara Katsina. Suka shigo mota suka ƙetaro boda Jibiya. Kafin su koma, Mustapha Inuwa ya rubuta ma gwamna, mai girma gwamna, ina neman ka bani miliyan 155 Ina sai in baiwa jami'an tsaron Nijar kyauta, tukwici da appreciation. Mai girma gwamna ya rattaba hannu aka ba da wannan kuɗi. Ba mu sani ba ko an yi sauri ne an je an canza sefa an ba su, ko dala aka canza, amma dai akwai hotunan su lokacin da ka zo gidan gwamnati, kuma Allah ya sa hotuna sun zo hannu, kuma mun aika duk an ba mu sunayensu. Abinda muka rage muna so muga Mustapha Inuwa ya ba mu signature inda suka sa hannun, shi ne ya ikirarin cewa duk kuɗin da ya ba da daga cikin kuɗin tsaro, kuma wannan kuɗin daga cikin escrow security aka ba da su, ya ce sai an sa hannu.
Ina so mu fahimci na ɗaya bisa ga ɗabi'a muka al'adar mu. Duk wani jami'in tsaro da za a ba kuɗi ko a shi matsayin shi da tallafi ko a matsayin inda yake wakilta, wallahi sai ya sa hannu.
Muna jira mu ga sanya hannunsu daga wajen kahi gwamna, kahi mataimakin gwamna, kuma kai ne sakataren gwamnati wanda ke kashe kuɗi na harkar tsaro yadda ya so, yadda ya ga dama, da shi da yayana. Wallahi ko ina so in ba yayana His Excellency Right Honorable Talatin Katsina uzuri, na daina ba shi uzuri. In dai aka farka aka ce bai san halin da ɗakunan shan magani suka na ƙauyuka ba, to ba maganin uzuri. Kuma na tabbata yadda ake taɓargazar kuɗi a Katsina, ni ban yadda ba, na daina wannan uzurin. Lalle da sanin mai girma gwamna yaya na ake wannan taɓargazar. Ko ya san ana yi ya kau da kai, ko ya san ana yi akwai abin da bai gaya mana ba a cikin abin da ya san ana yi, ko ya san ana yi yana amfana, ko ya san ana yi yana jin tsoro. In ko ba haka ba, an kai gaɓar da ya kamata yayana ka fito ka bayani game da kisan gilla da Mustapha Inuwa ke ma kuɗin tsaro. Ya kamata ka fito ka bayani akan kuɗin sayan diesel na janaratoci na jihar Katsina wanda a yanzu sun wuce biliyan 3. Ya kamata ka fito ka yi magana cewa ka sani ko baka sani ba kuɗin da ake saye alam na tace ruwan da babu. Ya kamata ka yi magana akan taɓargazar da ake yi a Kasaroma, da wadda ake yi a Ruwasa, da wadda ake yi a Ministry for Works, da gagarumar sata da ake yi a Ministry for Agric. In baka fito kai magana ba, duk gaskiyarka sai an sa maka babbar alamar tambaya. Duk haƙurinka sai ka ƙura mutane. Duk kawaicinka sai ya zama dodo. Mutane ba su ƙara dacewa kawaici gare ka. Ni ma na ce ba kawaici ba ne ba, kuma na ce ba sakaci ba ne ba, da walaki gora a cikin miya. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khayra wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.